La, yaya dama kana gida? Ziyara na kawo maka. Na gode, amma ba ta nan, don haka za ki iya tafiya. Amma yaya Amar, ai ko ruwa ka bari in sha. Na kwaso rana daga jiya wallahi. Baki da hankali ne? Baki ji me na ce ba? Ba ta nan. Ya za ki shigo gida alhalin matar gidan ba ta nan? Daga ni sai ke? Ki tsaya a nan in miƙo maki ruwa, amma ba za ki shigo ba. Haka ta ba Amar da kallo ya rufe ƙofarsa ya shiga gida ya miƙo mata ruwa ya koma. Jinjina kai Fa'iza ta shiga yi kafin daga bisani ta bar gurin tana wani tunani a ranta. Bayan ta Anti Maryam sun kammala cin abincin dare, ta lura kamar akwai magana a bakin Mufida. Ta kalle ta ce, "Mufida, ya aka yi ne?" Dan shirin Mufida ta sannan ta ce, "Dama anti, ina son in koma ne. Kin gaji zaman nan ne, kina kewar mijinki ko?" Saurin girgiza mata kai Mufida ta ce, "A'a Anti Maryam, na ga ba shi da lafiya ne, ko abinci baya ci, kuma ya bani haƙuri, yayi nadamar abin da ya ki gaya min gaskiya, ko dai shine ya takura miki ya ce sai kin koma?" "A'a anti, bai takura min ba sam, kawai dai." Anti Maryam ta katse ta hanyar cewa, "Shikenan na ji, amma kar ki gaya masa za ki koma, zan ga yadda za a yi ki koma ɗin, ko ba komai ai mun hora shi." Wasa wasa sai ma rashin lafiya take sosai, amma Jabir kawai cewa yake raki ne irin nata. Ta kumbura sosai, ga damuwa ta yi mata yawa, komai da ƙyar take yi. Jabir kam yana tarawar kafa akan Fasiya, duk da kasancewarta yar masu kuɗi hakan bai hana shi yin bajinta yana kashe mata kuɗi ba, yayin da tsakaninsa da Taima sai ido, kullum yana kan waya ko chatting. Gani yake gaba ɗaya sai mata koma masa wani iri, ta daina kwalliya, kullum cikin lalura take, gashi ta raina shi yasa san baya la saurarar ta. Yanzu ma yana zaune yana chatting ɗinsa sai dariyarsa yake. Sai mata kalle shi ta ce, "Jabir, yanzu haka za mu ci gaba da zama tsakanina da kai sai ido, ana ina fama da rashin lafiya ko a jikinka sai dai ka kalle ni ko kuma ka zauna kai chatting da mata? Babu ruwanka da halin da nake ciki. Jabir, ka ji tsoron Allah." "Kin ga malama, ya ishe ki. Me kike so in maki? Zan cire miki ciwon ne ko kuma ni na ɗora maki? Kuma kina batun ina chatting da mata, don me ba zan yi ba? Kalle da kika koma kin zama wata katuwa, kwalliyar ma kin daina, kullum ke kenan cikin ciwo, nan ciwo can ciwo, kamar akan ji aka fara ciki. Na ce ki je gidanku, idan kika haihu sai ki dawo, amma kin nace kin ki tafiya. Da kike so in maki? Ba dai abinci kikewa ba, gashi nan na siya na ajiye, ki ta ci." Share hawaye sai mace ta ce, "Jabir, da ina da gata da tun na bar ma gidanka, ka san ba ni da kowa sai Allah sai kai. Da na san ran na samu mijin marainiya, da na sa ran na samu mijin marainiya, ashe ba haka ba ne. Kake zancen kullum cikin ciwo nake, bana kwalliya. Da aka ka gani kace kana so, kai fa ka maida ni haka. Kuma da kai haƙuri na ɗan lokaci ne, da na haihu insha Allah zan koma yadda nake. Amma ina raba ka da auren kwaɗayi Jabir, wallahi ka ji tsoron Allah." "Uban wa ya ce miki auren kwaɗayi zan yi? Kar ka sake ka zagi ubana, kuma ba uban wani ne ya gaya min ba, da kunne na na ji. Za a baka gida da mota saboda rashin zuciya. Duk ni'imar da Allah ya maka, kana da gidan kanka, kana da mota, amma kana hange kana hange. Wallahi Jabir, haƙƙina ba zai barka ba." "Oho, ke kika sani, yar baƙin ciki, dan kin ga bakiran yan gidanku ba su kawo ki da wani abin arziki ba shine kike wa wata hasada, ko gishiri da sunan gara ba a kawo ki da ita ba. Yanzu Jabir har da gori za ka yi ma? Amma ai haƙƙin ciyar da ni a wuyanka yake." "Dalla rufe min baki, aure ne sai na yi, kuma chatting yanzu na fara." "Shikenan Jabir, ka yi abin da kake so, amma wallahi sai Allah ya saka ma, dan ba zan taɓa yafe maka ba. Azzalumi mayaudari, ka lallaɓa ni ka aure ni da daɗin baki da komai, shine yanzu ka samu wani abin da kake so zaka auri wata har tana ba za ta zauna da ni ba. Ka je ka yi, in dai kai ne ga ka ga ta nan, da na haihu ka sauwaƙe min yadda za ku ji daɗin zama." Tsaki ya wuce ya bar ta a falon tana kuka. Amar har baya so ya tunkari komawa gida, musamman idan ya tuna Mufida ba ta gidan. Yanzu ma ba yadda zai yi ne. Haka nan ya tunkari gidan, yana komawa ya shiga da napep ɗinsa. Harabar gidan ya yi fakin, amma sai ya ji kamar ƙamshin turaren wuta. Da sauri ya ƙarasa cikin falon ya tarar da komai tsaf, sai tashin ƙamshi falon yake. Ajiyar zuciya ya yi, lamshe ido ya ce, "Ta dawo kenan." Ya nufi ɗakin Mufida da sauri, yana zuwa ya tura ƙofar ɗakin, amma ya gabata nan. Mufida ya kira sunanta da ɗan ƙarfi. Gyaran murya ce masa alamar tana ban ɗaki. Guri ya samu ya zauna a gefen gadonta yana jiran fitowarta. Akalla ya kai mintuna 15 a zaune sannan Mufida ta buɗe ƙofar toilet ɗin ta fito. Bata san yana ɗakin ba, don haka daga ita sai towel ta fito. Tana fitowa suka haɗa ido, ɗauke idon ta ta gaba abinta. Shi kan Amar bin ta da ido tun daga sama bayan ta ƙugunta zuwa ƙafafunta, sai sheƙi fata ta take kamar wata tarwaɗa. Kasa magana Amar yayi. Mufida ta tafi gaban wardrobe ɗinta, ta ɗauko zumbulelen hijabi ta zura, ta nemi guri ta yi zamanta. Mamaki Amar yake, yarinyar da wata Da wata shigar idan ta yi wata ran sai dai ya bar mata falo, shine yau ta wani basa ta sa hijabi. Sharewa ya ce, "Ashe kin dawo?" Maimakon ta amsa masa sai ta kalle shi kawai. "Ɗakin min waya na zo na taho da ke tunda baki da lafiya." To kuma dai menene, ai gani na dawo. Ki tashi ki sa kayan ki mana. Kin sa hijabi kin wani dukunkune, ko har yanzu jikin ne? To ni ka zo kana ta kallo na, haka zan sa kaya? Ahmad ya ce, Shikenan, bari in baki guri. Ko akwai abin da kike buƙata in siyo maki?" Girgiza masa kai sai alamar a'a. Ya tashi ya fice. Yana zuwa ɗakin sai ya tarar da abinci. Wani murmushi ya yi sallah, sannan ya zauna ci abincin. Rabon da ya ci abinci haka har ya manta. Ya yi missing ɗin abincinta sosai. Har yanzu Mufida basar da Ammar take, ta ƙi sakin jiki da shi kamar da. Yana rage mata ayyukan gida sosai saboda tana fama da laulayi sosai. Amma a hakan kafin ya dawo take masa girki ta gyara ko ina. Dan Mufida bata iya cin abinci sai yan kame kame. Yana matuƙar tausayin ta yadda take fama da laulayi, amma ko inda take bata so ya je. Yau Ammar bai dawo da wuri ba, dan sai dare yake komawa gida. Yana komawa ya tarar bata falo, ya bi ta ɗakin ta. Yana zuwa ya tarar ta kwanta dan har ta fara bacci. Gaban gadonta ya ƙara ta durƙusa yana kallon fuskarta da ta faɗa, sai dai fatarta da ta ƙara haske. Zuba mata idanuwan sai yana kuma ƙare mata kallo. Sosai Ammar yake jin Mufida a ransa. Ƙamshin turaren Ammar ne ya sa ta farka. A hankali ta buɗe nata idanuwan da suka yi mata nauyi saboda bacci. Kallonsa ta ɗanyi ta mayar da idonta ta lumshe. "Sannu, ya jikin?" "Da sauƙi," ta faɗa ba tare da ta buɗe idonta ba. "Ki tashi, ga Maltina da fruit na kawo maki, ko za ki iya ci tunda ba kya iya cin abinci." Girgiza masa kai ta ce, "Na ƙoshi." Gaba ɗaya Ammar baya jin daɗin wannan mood ɗin nata. Ya kuma ƙasa da murya ce, "Har yanzu baki wuce ba, fushi kike da ni ko?" Girgiza masa kai ta yi, "To don Allah ki tashi ki ci abincin. Ba na jin daɗin yanayin da nake ganin ki. Na yi nadamar maganganun da na gaya maki, amma ki yi haƙuri, ba zan sake ba insha Allah. Ani ma ya wuce a gurina. Ban ga alamar hakan ba tunda har yanzu ba kya kula ni kamar da. Kin daina yi min addu'a, kin daina sakin jiki da ni, ko sai na ba da cin hanci ne? Biskit ko chocolate, gaya min wanne kike so?" Ya magana yana sake langwabar da kai cikin sigar rarrashi. Murmushi ta yi ta ce, "I am still under punishment, ko ka manta ne? Baki haƙuran ba kenan." Miƙewa Zanna ta kalle shi, "I gaskiya ban haƙura ba, me yasa?" "Saboda baka so na." Dan zaro ido ya ce, "Ni ne nace bana son ki?" Cikin shagwaɓa ta ce masa, "To ka taɓa cewa kana so na ne?" Murmushi ya ce, Wayo zaki min ko? Ni dai ki yi haƙuri ki daina wannan fushin." Faɗawa ta yi jikinsa ta rungume shi ce, "Ni fa ya wuce." Ya sa hannayensa ya ƙara rungume ta a jikinsa ya ce, "I miss you, kwailata. Kwailata." Murmushi ta ce, "Ba za ka daina ce min kwaila ba ko?" "Yi mana, har yanzu ke kwaila ce." Zan rama ne. Daga nan suka jo ne abinci ya sa ta a gaba yana ba ta fruit. Note. Kayan marmari musamman ga mace mai ciki yana da amfani da kuma ƙara mata lafiya. Yana dawo da taste ɗin baki da suka rasa musamman a first trimester, wato watanni ukun farko. Ammar ya ce, "Anti Maryam ta wahal da ni. Na san da daga ni sai ke ne yanzu za mu sasanta da wuri. Please, idan mun samu saɓani ki bari mu dinga gyarawa a tsakaninmu, ba sai wani ya ji ba." "Yaya Ammar, ni ma ba haka na so ba. Na so ka saurare ni a lokacin amma ka ƙi. Kuma bayan fitar ka na ji kamar zan mutu, shine na tafi gidan ya Amina. Haka ne, raina ne ya ɓaci sosai. Na san kina haƙuri da ni, amma ki ƙara kin ji jaririyata. Ban san ina son ki haka ba sai da na zauna a 'yan kwanakin nan babu ke. Kin mun wayo, kin shiga raina ba tare da na sani ba." Murmushi ta yi masa tare da kwanciya a jikinsa ta ce, "Yaya Ammar, ni ma na san kana haƙuri da ni duba ga yanayin ƙuruciyata da kuma shirme na wani lokacin. Allah ya ƙara mana haƙuri da juna." "Amin. Amma ya aka yi haka ta faru baki sanar da ni ba? Hankali na tashi sosai akan abin da ya faru." Dan ta zauna ta warware masa abin da ya faru tsaf tun daga ranar da aka fara kiranta. Sannan ta ɗora da cewa, "Abin da yasa ban gaya maka ba, na san halinka ya Ammar, kallo ɗaya kake wa abu ka yi masa hukunci, baka fiye tsawaita bincike ba, kana amfani ne da abin da zuciyarka ta gaya maka ko abin da idonka ya gani." Ammar ya ce, "Shikenan, abin da za a yi, za ki bani layin da kike amfani da shi, zan canza maki wani insha Allah. Sannan zan duba matakin da zan ɗauka, sannan gobe insha Allah zan mai da ke asibiti, gaskiya rashin cin abincin nan yana damuna." Haka suka shirya suka jo ne abin duk da rashin lafiyar Mufida bai hana Ammar shan shagalinsa ba. He shows her how much he miss her. Mufida kam ta ga ta kanta, yana ce mata kwaila, amma a hakan sai da ya nutsu ya dawo hankalinsa, sannan kuma ya ga yadda ya tara mata gajiya. Ya taimaka mata ta gyara jikinta ta kwanta, sannan ya tafi ɗakinsa. Sai ma sai ta yi sati bata riƙe ₦200 ba.
Jabir ba zai kai ta asibiti ba, don haka bai fi sau biyu ta je awon ciki ba. Yau ma da ta tashi, maimakon yadda take ji ana faɗa daga alamomin naƙuda akwai zubar ruwa, sai ita ta ga jini. Bata ɗauka matsala ba ne, don haka ta ci gaba da harkokinta sama-sama. Sosai mara ta fara ciwo, ga baya ya riƙe, sai jiri take ji, idonta yana mata duhu. Jabir ya fito falo yana gyara links ɗin rigarsa, kunnensa ɗauke da wayar salula yana magana. Haba ma Batiya, ki yi haƙuri don Allah, yanzu za ki ganni, zan zo in kai ki da kaina. Kina da ni meye sai kin jira direban ɗinku? Ki jira, ga nan yanzu nan za ki gani. Sai mata ce, Jabir, don girman Allah ka kai ni asibiti, wallahi ina ga haihuwa zan yi, bayana kamar ya balle. To uwar ciwo, baki ma tabbatar da naƙudar ba ce. Ina didi ɗinki? Sai ƙarshen ina EDD ɗinki, sai ƙarshen wata zaki ce wani naƙuda kike. Ga 200 ki ce asibiti, in haihuwar ce sai ki min waya. Shiru tai tana bin sa da ido, ya ɗau makullin motar sai ya fice. Duhu ta ci gaba da gani a idonta, don haka ta nemi guri ta kwanta a kan kujera. Mufida ta ƙi yadda Ammar ya maida ita asibiti, ta ce ita likita ya ce sai cikinta ya yi wata 4 sannan za ta fara zuwa awo. Haka ya haƙura ya ƙyale ta. Bayan fita Ammar sai ga su maman Amir sun shigo mata. Fuska ba yabo ba fallasa Mufida ta karɓe su. Maman Amir ta ce, Mufida, ashe ba ki da lafiya kina gida. Hankalinmu ya tashi kwana biyu ba ma ganin ki. Shine muka tambayi mijinki ce mana kina gida babu lafiya. Mufida ta ce, i ban ji daɗi ba ne ba. Maman Sadiq ta ce, Allah sarki, sannu. Mun so mu je gidan naku duba ki ai, to kin san halin mijin naki ba shi da fuska, shi yasa ba mu tambaye shi ba. Mufida ta ce, ai na warware ma, alhamdulillah. Mama Amir ta ce, ai kam dai mijinki ba shi da fuska, ai Sa'idu mai kayan miya ne ya gaya mana a gabansa kika wuce kika hau a daidaita sahu kamar ba ki hayyacinki kina ta kuka bayan fitar shi mijin naki. Shine hankalinmu ya tashi muka ce bari mu biyo muga ko lafiya, shine ya gaya mana ai baki da lafiya kina gida. Mufida ta ce, Sa'idu mai kayan miya kuma? Mama Amir ta ce, i wallahi mun je cefa ne yake gaya mana. Jinjina kai Mufida ta yi bata ce komai ba, suka ƙaraci soki burutsunsu ciki har da yi da Maman Nur wadda ta kasance a cikinsu. Mufida bata ce masu komai ba. Ganin Mufida bata da niyyar kula su yasa suka yi mata sallama suka fita. Ta biyu tana ƙoƙarin rufe gate ɗinta, ta ga ɗan gidan Maman Nur ya zuba mata da ƙanzo a ƙofar gida. Kanta tsaye babu fargabar komai a gaban su Maman Amir, duk da ta san za su gaya wa uwarsa, ta ce sai ya kwashe shi. Idan ya kuma zuba mata ƙanzo a ƙofar gida sai ta zane shi. Haka yaron ya durƙusa ya kwashe yana kumbura fuska ya ce, ni fa babawar mu ce ta ce in zo in zubar a nan. Ni fa babar mu ce ta ce in zubo in zubar, in fito in zubar a nan. Mufida ta ce, ka koma ka gaya mata ƙofar gidana ba bola ba ce, ta dinga zubarwa a ƙofar nata gidan da ya fi kama da bola a kan nawa. Idan na kuma ganin ka zuba min ƙanzo a ƙofar gida sai na mare ka. Mufida tana sane ta faɗi wannan maganganun don ta san sai sun gaya wa Maman Nur. Tana shirin rufe gate ɗinta sai ga wata mata. Za ta yi shekaru 27 ta kalli Mufida ta ce, baiwar Allah, ke ce matar gidan nan dan Allah? Mufida ta ce, i ni ce. Matar ta ce, yauwa, dama ni ce na tare a nan kusa da gidanki. Na zo mu gaisa ba nan. Suna na Hajara. Mufida ta murmushi ta mata maraba suka shiga cikin gidan. Suka zauna a falo suka ɗan taɓa hira. Hirar rayuwa da hirar gida. Matar ta ce, amma san ban ji daɗin zuwa na unguwar nan ba wallahi. Mufida ta ce, saboda me? Hajara ta ce, kwata-kwata matan layin nan kamar awaki haka suke. Na ga ba su da kintsi sam, tunda na zo suke ƙoƙarin shige min na gane duk take-taken su. Idan ba su yi wasa ba sai nawa mace shegen duka da taɓarya. Subhanallah, haba an Hajara, ai ba za a kai ga haka ba, maganin abin kawai ki fita sabgar su. Mufida ta yi ƙoƙari ta karkatar da hirar tasu. A yanayin maganar Hajara za ka san ta yi gwagwarmayar rayuwa, ba ta da tsoro kuma a tsaye take. Mufida ta lallaɓa suka yi sallama. Gaba ɗaya batun wai Sa'idu mai kayan miya ne yake ya maɗiɗin ya ganta ta bar gidanta tana kuka shine ya tsaya mata a zuciya. Ina ruwanta da ita da zai mata haka? Zuciyarta ta ji take mata kamar ta ci ta je ta ci ubansa, amma sai ta ga hakan ba mutuncinta ba ne a matsayinta na matar aure. Da tana budurwa ne ba uban da zai hana ta yi mata tijara, da sai ta yi watsi da kayan miyar nan da cinikin da ya yi, sai dai a kawo ƙararta baba ya biya. Tun daga tsakar gida Jabir yake sallama amma sai ma ba ta amsa ba. Hakan yasa ta ya harzuka ya shiga falon da niyyar ya zazzaga mata rashin mutunci. Amma me yana shiga ya tarar da Taima a rubda ciki a ƙasa. Ke Taima baki da hankali? Wannan wace irin kwanciya ce haka? Sai kin kashe min ɗa? Shiru bata amsa masa ba. Dubawa ya sai ga jini face-face a ƙasan ƙafarta. Da sauri ya ƙarasa ya ɗago ta, gaba ɗaya bakinta ya karkace, bakinta duk busasshiyar kumfa tare da jini da ta daddatse harshenta, da alama jijjiga ta babu alamar rai sama a tare da ita. Na shiga uku sai ma. Mufida ta yi deciding ta Ko ta yi wa Amar maganar Sa'idu mai kayan miya. Fasawa ta idan ta san halin Amar ba haƙuri ba haƙuri, amma abin ya dame ta. Ina ruwanta da ita? Ita ba shiga sabgarsa take ba, amma har ya iya gaya wa mutane ga halin da ya ganta. Da na sanin fita ta shiga yi a wannan yanayin da ya ganta. Haka Amar ya dawo ya same ta, ya takura ta da tambaya akan me ke damunta, amma ta ki gaya masa. Tana zaune a kusa da shi yana cin abinci, ita kuma tana cin ayaba. Aya, dan ba ƙaramin daɗi ayar take mata ba. Kwace ledar ayar ya ce, "Mufida, wai ba za ki ci abinci ba sai wannan tarkacen? Ni ba na son wannan kayan shiriritar da kike ci, me za su ƙara maki?" Ya janyo ta jikinsa ya dinga ɗura mata abinci, tana ci tana kuka, dan san ba ta jin daɗin abincin. Aiko yana gama bata abincin ta amayar da shi gaba ɗaya. Amma da shiru ya rasa abin yi shi. Shi bai taɓa zaton haka mata ke shan wahalar ciki ba. Haka ya zage ya wanke kayan da ta yi aman a jiki, ya bata wasu ta canja. Mufida ta kalle shi ta ce, "Yaya Ammar, ko in koma gida ne kai ma ka ɗan huta? Idan na samu sauƙi sai in dawo, kana wajen da yawa. Na nuna maki na gaji ne? Lokacin da na aure ki ai ba haka aka aura min ke ba, da lafiyar ki na aure ki, ni ya kamata in kula da ke ba in gidanku ba. Ni fa in fact ba na son kowa ya san da cikin nan, na fi so in kin haihu a gani." Da sauri ta kalle shi ta ce, "Amma me yasa?" "Au, me yasa ma kike tambaya? Haba, ai da kunya a ganki da cikin nan, and I'm responsible for it. Sai a gani wani iri." Kallonsa sai da tana so ta gaya masa magana amma ta fasa. Ya kalle ta ya ce, "Ya dai?" "Ba komai," ta bashi amsa. Wayar ce ta fara ringing, ya ɗaga ya sallama. Aminu ne cikin tashin hankali ya ce, "Amar, Jabir ya kashe Saima." A firgice Amar ya ce, "Kamar yaya ya kashe Saima?" Aminu ya ce, "To ni me ma zan ce maka ne? Ya fita ya barta ta jijjiga a gida, ba kowa sai ita kaɗai. Ya kira ni yanzu muna asibiti. Da na je gidan ko motsi ba ta yi. A yanzu babu mai tabbacin tana raye." Da ƙarfi Mufida ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Amar ya yi jifa da wayar ya ce, "Mufida, ki kwantar da hankalinki, bata mutu ba ai. Likitoci na duba ta." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.